Alo? Eh, a matatan mai an gama. Eh, zan so ma odar mai ne. Hajiya, da Allah bismillah, zan ɗan yi magana da ke da Allah, dan zo nan da Allah. A matatan mai an gama. An gama matatan mai. A to ni ya za a ja da ni? Ta ya za a ja da ni? Kawai sai wani ya zo ya matatan mai? Muna 'yan Kano? Shi ma abin da ya sa na ƙyale Dangoten saboda ɗan Kano ne. Amma da ce ba ɗan Kano ba ne ba, akwai wanda ya sai ya zo ya matatan mai, mu muke da mai. Eh, a rijiyar gwal ba? A'a, ba zan sayar ba gaskiya. Wallahi ba zan sayar da rijiyar gwal ɗina ba. To ai a Saudiya ma ina da guda bakwai rijiyar mai ɗin. Eh, ta gwal kuma guda uku. A ka gane abin da nake so da kai, da Allah da Annabi ka gaya wa Tinubu da Allah da Annabi, kuɗin da na bashi ya kamfen har yanzu bai damun da su ba. Har yanzu bai damun da kuɗin da na bashi ya kamfen ba. Ya kamata a damun da kuɗin nan, kuɗin nan juyawa nake. Bai kamata a ce kuma an zo an lallama ni ba. Sai da aka tara manya-manyan mutane aka ce in ba da aron kuɗin nan, za a yi abubuwa ne na ci gaban ƙasa. To shikenan, ba dama. Isa Allah ina tare da a baiwa Allah, zaki mamaki cikin yardar Allah. Kin san ita soyayya ana haɗa ta ne bisa yardar zuciyoyi. Na daɗe ina yawo a ƙasashen duniya, na je ƙasashen Laraba da Turawa, ban ga wadda ta yi mun ba a duniya irin ki. To sai cikin yardar Allah na ji soyayya ki ta kama zuciyata. Shi yasa na ga to Allah ya gama tsarawa za ki samu abin da na baki rijiyar mai guda biyu. Ta gwal kuma guda ɗaya na baki, ta ishe ki da ke da ƙannenki da ƴan uwanki duka an kusa sarƙoƙin gwal da azurfa ta gwal.
Ka gama, ina da uzuri.
Ai duk uzurin da ke da shi ai ka baiwa Allah magana ta zan baki rijiyar gwal da ke da ƴan uwanki da danginki ga baki ɗaya, ai muku sarƙa da abin nan.
To, masha Allah.
Kuma wannan motar ma ba a wanke ta ba ne ba.
Na gani.
Shi sa waya ne a kamun shi helicopter. Nan duk ai parking space ne. Ni na hana duk ai gini a nan gun. Eh, albarkaci na ne ma motoci suke wucewa, sai Kano State gamman suka ɗan roƙe ni za su yi titi. Ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tarauni na ɗan ba su na abin nan. Eh, shine eh. Menene hajiya?
A'a. Ka gama?
Eh, na gama hajiya.
Ok, to yayi.
Eh, it's allowed.
Zan fita ne unguwa.
Eh.
Kuma sai na ji kana ta zuba, kana ta zance.
Eh.
Ni ce amaryar da aka kawo jiya.
Gidan Alhaji?
Ni ce.
Ke ce amaryar da aka kawo da daddare?
Ni ce.
Lokacin la ilaha illallah.
Lahiya na ga ka firgita?
Dan Allah da Annabi ki haƙuri.
Da me?
Ni ne mai gadin gidan nan wallahi.
Mai.
Dan Allah dan Annabi kada ki yanke min abinci na, dan Allah dan Annabi kada ki ga Alhaji. Dan Allah dan a taimaka min.
Ai ina ganin kalar ka ni sama kai kala da matatan mai ba da rijiyar gwal.
Maraya ne ni.
A'a, tashi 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 tashi.
Ni ne ke rufa min asiri.
A'a, ai asirin ka ya riga da ya rufu.
Ya rufu ko?
Tashi.
To me zan yi, in goge mota taki ne?
A'a. To motar da aka kawo maka kuma da ƙasashen waje.
Me zan yi? A'a, dan ƙarƙashin Alhaji ne ai iko na kulawa da Alhaji. Da komai ni ai ko dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Dan Allah dan
Za ka yi ta baki aikin ka sai na dawo.
To ne ban je nan buɗe miki mota?
A'a, ba sai ka buɗe ba.
Za a sa kaya ne a mota ko me?
A'a, kakka damu kawai.
Wa za a daka hajiya?
Kai za ka daki kanka da kanka.
A'a, haƙuri haƙuri, ai amun haƙuri hajiya. Ba nan a hajiya, ai ina. Ai dole.
To me haka? Ka tafi ka kawai zuwa gadin ka.
A'a, ai dole. Dan Annabi ki haƙuri hajiya. Bari in je in kula da ƙofa. Eh, yi haƙuri wallahi na baki.
Kai, akwai mutane mashirmata.
Eh, ai ina nan wallahi.
To shi wancan wani irin mutum ne Alhaji ya kawo haka?
Kai. Hajiya taimaka, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kai ki lafiya, da ke lafiya.
Wancan wani irin mutum ne Alhaji ya janyo mana. Kai.
Zan kula da ƙofa sosai. Ga na bakin ƙofa hajiya. Zan kula da ƙofa yanda ya kamata.